Wanda ake tallafawa kuma shi ma in Allah da tunda an dawo harkokin wasannin gadan-gadan, gwamnati za ta ci gaba da tallafawa. Kuma in Allah da za ka gani da izinin Allah, kuma da izinin Allah na san nan ba da jimawa ba za ka yi ba da izinin Allah.
To kwamishina, da muka dawo wajen kyautuka, ka bayyana da yadda aka yi, sai zuwa yanzu an karkare duka wannan wasa, an yi shi lafiya, an gama, kuma an samu nasarori kamar yadda ka bayyana. A baɗi idan Allah ya sa Allah ya mana tsawon rai da rai da lafiya, ya za a ƙara faɗaɗa wannan gasa? Akwai wani salo da za a canza ko ita za a ci gaba da yi haka haka?
Muna tabbatar maka shekara mai zuwa ma, ina tabbatar maka za mu cire ma Gwamna Masari a pre-season tournament na za mu maida shi Masari pre-season tournament da izinin Allah, wanda wannan abu da muka kirkiro, in Allah da har illa masha Allah za mu rinka ita wannan gasa ta cin wannan kofi. Kasan idan an taho da abu, to ana tafiya ana ganin gyara. Tun farko inda na mun ƙara shawartawa da kawai za mu maida shi ma Masari pre-season tournament, ba za mu sa Gwamna Masari pre-season tournament ba, saboda abu ne wanda muke so koma ba ma a gwamnatin nan da izinin Allah a ci gaba da yin abun. In Allah ya shi mai girma gwamnan jihar Katsina, ko da baya gwamna a wannan lokaci a cikin jihar Katsina, insha Allah za mu samu wanda za mu haɗa a ci gaba da ɗaukar nauyin wannan wasa duk shekara. Idan kuma an samu wanda su ma suka shigo da wani abu wanda ya fi wannan, so kuma muna murna, kuma za mu shiga tare a ci gaba da yi da izinin Allah.
To daga wannan tunda muna nan a wannan ke bada kuma a ga cewa harkokin wasanni sun ci gaba. Kowa san cewa jihar Katsina ana albarkacin da filayen wasanni da dama, kuma an ɗauki tsawon lokaci waɗansu suna buƙatar gyara. Ban sani ba to ka akan ƙoƙarin da ke ga cewa ka magance ko kuma ka ƙara haɓaka harkokin wasanni. Ban sani ko ka hango filayen wasanni domin a ga cewa kamata a duba su.
A cikin yadda Allah, filayen wasannin da ke gare mu, kasan abubuwan sai a hankali, ba harkar wasanni kaɗai ke ba gwamnatin jihar Katsina ta samu gaba ba. Akwai abubuwa da dama, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar ruwan sha. So amma a harkokin wasanni, kaga babban filin wasan wanda da shine babban filin wasa a nan kafin Karakanda Stadium, wannan Ahmadu na Funtuwa, wannan town yawa stadium wanda take cikin gari, an ba da kwangilata kuma an ci gaba da aikinta. Cikin yadda Allah za ta koma ita ma a maida ta standard, ya zama cewa ana buga ma premier a cikinta. Idan ka ɗauki stadium ta Malumfashi, an gyara ta, ita ma ana buga wasan pro a cikinta, har wasan premier za a iya bugawa a cikinta. Idan ka ɗauki stadium ta Funtuwa, ita ma an ba da gwamnatin jihar Katsina ta ba da kwangilar aikinta, an ci gaba da aikinta. Sannan idan ka ɗauki stadium ta Daura, da ita wannan stadium ɗin gwamnatin jihar Katsina ta fara shirye-shiryen da za ta zo ta gyara, sai gwamnatin tarayya ta shigo, kuma duka abun nan dama wa da ƙani ne, ta ci gaba da gyaran. Kuma yanzu cikin da Allah sun shimfiɗa ciyawa a ciki, sun yi abubuwan da ya kamata a ciki, kuma sauran 'yan abubuwan da ake buƙata, yan Allah da gwamnatin jiha za ta yi ƙoƙari ta ga an ida. To dama dole sai ka gama. Kamar yanzu in ka ɗauka Funtuwa, a Funtuwa ita ce babbar, Funtuwa ita ce kusan uwa a wannan yankin. To duk wasu wasanni a nan ne za a ce a yi su a cikin garin Funtuwa. So yanzu cikin yadda Allah, nan da wata 2 in Allah da duk wani wasa da za a iya buga a ƙasar nan za a iya buga shi a cikin stadium da take Funtuwa. Malumfashi ma an gyara ta. Sannan mu ma a nan cikin garin Katsina ga ta ita wannan ta wurin Ƙofar Keke, ita ma yanzu in Allah ya nan ba da jimawa za ka ga ta koma standard wadda ba irin wasan da ba za a yi a cikin ta ba. Ƙananan stadium ɗin da muke da su irin Mashi, Mani, Batsari, ina su ma in Allah da nan ba da jimawa ba gwamnati za ta yi bakin iyayenta dan ganin an yi abin da za a yi. Su ma stadium, filayen wasannin su sun zama za su iya buga kowane irin wasa ne a wannan wurare.
To kuma shi kamar kakare wannan shi kasa akwai wasanni, akwai wasan para soccer na masu buƙata ta musamman, akwai wasan handball, akwai table tennis, akwai kin wasanni badminton da sauran. Kada a ce kwamishina kullum yana kallon wasan ƙwallon ƙafa, ban sani ko su ma ka hango yadda ya kamata a yi musu.
Ko a yanzu akwai motocinmu na ministry ɗinmu wanda suna ɗazu na yi magana da su, suna Kaduna, suna dawowa daga wasan para soccer, wanda wasa ne na masu buƙata ta musamman, wanda suka je birnin Abuja suka kwashe wurin sati ɗaya zuwa kwana 8 suna yi. Kuma gwamnatin jihar Katsina ce ta ɗauki nauyin tafiya a je a yi wannan wasan, da wurin kwanansu da abincinsu da ɗan tallafi da za a ba su, duka gwamnatin jihar Katsina ce ta ba da. Kuma motocinmu na ministry ɗinmu su suka kwashe su daga nan suka tafi da su, kuma sun je sun gama gasar wasan kuma sun dawo gida. Ba akwai wasanni da dama, akwai table tennis, akwai lawn tennis, akwai wasan ƙwallon kwando, akwai.